Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rumfar kara, kashi na 20. Allah ko ita ce ta jawo ni wajen, Humaira ta faɗi a shagwaɓe. Ya ji saƙon tun daga tsakar kansa har zuwa yatsansa. Ya kasa amsa sai murmushi da yake yana limshe ido. Ba magana? Shi kaɗai kuka sani ko? Fuad ya furta cikin zaƙuwa na san ganin sun haɗa ido da Amira. Fatansa ta yi masa magana. Ya sami yadda yake so kuwa, suka dube shi. Ita Humaira ƙoƙari take ta tuno kowaye shi. Ita kuwa Amira tsaye tai tana murmushi kafin ta gaida shi. Ɗan gayu da shi, ta furta a ƙasa ranta. La, ƙanin ɗan beautiful ko? Humaira ta furta tana nuna shi da yatsa. Ya yi dariya shi ma. Yes, ni ne, Fuad. Jin sunansa Fuad ya ankarar da Amira kowaye. Sai dai bata ji ta sauya daga yadda ta ji a kansa a farkon gani ba. Wato ƙauna ta ‘yan uwantaka. Adam ko na amsa wayar Huzaifa ne yana sanar da shi shi ma gashi na ya shigo asibitin. Ba jima sai ga Huzaifan da amaryarsa Nuriya. Ta yi kyau ta yi jiki. Fata ta kamar ka taɓa jini ya fito. Humaira na ganin ta ta fice a guje ta rungume ta, ita ma ta bata kyakkyawar runguma. So ɗaya Amira ta taɓa ganin ta, sai da suka je gidan Uncle Hashim gaishe shi. Da haka ba su yi wani sabon da suka yi da Humaira ba. Wow, ‘yar ƙanwata kin yi kyau abinki. Ina mama? Ya jikinta? Cikin yanayi mara daɗi ta amsa. Mama da sauƙi, ke ma anti kin yi kyau sosai wallahi. Suka yi dariya, Huzaifa na can suna musabiha da su Adam. A ƙarshe dai gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa ciki bayan Nuriya ta gaisa da su Adam. Rana kan injiniya ya sha baƙi. Aka yi ta hira sosai kamar ba a asibiti ba. Shi kuwa wannan ya fi komai masa daɗi. Murmushi kawai yake zabga ganin gurin duka dan shi aka zo. Fuad baya ɗaukan kansa bare kuma babu wanda ya nuna masa wani abu. Da haka sai ka rantse an shekara da shi ma a haka. Uncle Hashim da Umma ne ya sa da aka nutsu. Haba, kun mai da asibiti sai ka ce gidan biki? Ko kun manta ba baba ne kaɗai a asibitin ba? Kuma ma ai hutu aka ce ya samu, ba a zo a cika shi da kowace irin hayaniya ba. Yana magana ne daga tsaye, sai dai da tattausan murya. Mazan daga mai shafa kai sai mai murmushi, yayin da matan suka yi kus. Umma ta dubi inda Maryam take, ya hake sana mata ita ce mahaifiyar Humaira. Ta gaishe ta, Humaira ta taɓa mata gami da mata alamar da za ta gane. Da murmushi ta haɗe hannunta, ta ɗan na kai alamar gaisuwa. Tausayi ta ba su. Adam dama tun ganin da ya mata tausayi da ƙaunarta ya kama shi matsayinta na musulma 'yar uwarsa. Haka ma a ɓangaren Fuad. Nuriya ta kau da kai tare da share hawayen da ya cika mata ido. Ina za ta manta mutuncin Maryam? Kamar ‘yarta haka ta dinga ɗaukar ta a ranar bikinta. Suka haɗa ido da Huzaifa, ya mata alama da kai cewa a'a. Mun ga wannan. Faɗin Shiram sai kunnensa. Ya kuwa bashi mintsili ya gantsare suka yi dariya. Amira ta so gajiya da kallon da Fuad ke mamayata da shi, da haka ta ƙara jan Humaira akan su fita. Ganin za su fita Umma ta ce ai da dukan kuma fitar ku kai, dan na ga baba ya so gyangyaɗi. Ku tashi ku fita kar a dame shi. Aka dara, sannan duka matasan suka kama hanya. Humaira ta waiga ta kalli mahaifiyarta, ta gyaɗa mata kai alamun ta je. Ta yi murmushi sannan ta fita. Abin ya burge su Umma matuƙa, sannan sun ba su tausayi. Na yi fushi da ke, baki zo kin ga gidana ba har yanzu. Faɗin Nuriya ga Humaira, kamar mai magana da wata babbar budurwa sa'arta. Humaira ta yi dariya, ya haƙuri don Allah anti, da gaske ina son zuwa. Ran nan ma mama sai da ta yi zancen ki, wai biki zo ba kuma bata je ba. Na ce mata ai za mu je wata ran. Murmushi Nuriya ta yi, shi kenan, zan yi wa Habibi na magana, ko ranar Juma'a ne sai a kawo ku ku wuni. Humaira na murmushi ta gyaɗa mata kai. Anti kin san ina zuwa makaranta ko? Eh, momi ta faɗa min da muka yi waya cewar za a saki. Mun gaisa ai da Inno. Nan fa Humaira ta shiga magiyar ta kira mata Inno a waya. Ba musu ta kira ta miƙa mata. Suna tsaye gaba ɗayansu. Amira na magana da yayanta Adam da Amir. Sai ganin ta suka yi tayi gaba tana waya da Inno. Kamar wata budurwar arziki. Sai malƙwaye baki take tana rangwaɗa kai, tana ba Inno labarin makarantarsu. Sosai Inno ta ji daɗin wayar, dan har da malam suka gaisa. A nan take jin cewar wai Umar ma ya yo waya daga Madina sun gaisa. Ta ƙara jaddada mata idan ya kira, a faɗa masa ya taho mata da kayan Laraba da ya alƙawarin zai kawo mata ita da Jamila. Inno ko dariya kawai take kafin ta katse kiran. Ita ma a nishaɗance take duban wayar kafin ta maido da hankalinta gurin da suke tsaye. Ƙafafunsa a harɗe, kusan da abin da suke cewa bai ji ba. Hankalinsa kacokan yana kanta. Murmushinta.
Kallanta, dariyarta, da duk wani motsinta yana jinsa daidai da ra'ayinsa, daidai da yadda yake son matarsa ta zama. Ta ƙara so gare su fuskar nan ta cike da fara'a. Motsi kaɗan da baki sai dimple ɗinta ya fito. Gyara dai, ya ji murya Huzaifa saitin kunnensa. Suka dubi juna, Adam ya harare shi. Shi kuwa da murmushi ya ƙara matsa kusa da kunnensa. Are you in love? No, faɗin Adam kafin ya ja guntun tsaki. Kamar Amira nake kallanta, so don't take me otherwise. Dariya kawai zai fiye ba tare da ya ce komai ba. Sai bayan sallar magariba tukunna suka bar asibitin gaba ɗaya. Maryam da Humaira suka hau motar Adam. A harabar asibitin Fu'ad ya dubi Amira da wani kallo da take jin su wani iri. Take jin ya girma shekarunta. Ƙanwata sai gani na biyu? Tana murmushi ta gyaɗa kai. Ya ɗan ɗaga mata yatsunsa uku, ita ma ta mai da martani. Suka haɗa ido da Shirem. Kallon da ya mata kawai sai ta tsargu, da haka ta janye yatsunta ta juya gurin motarsu. Kashe ta zami? Faɗin Hayat cikin gigicewa. Idan da hakan zai yiwu zan fi kowa farin ciki. Sai dai ka sani hakan ba mai yiwuwa ba ne. Faɗin Salma ta wayar tana fidda huci. Ai wannan ma ba mafita ba ce. Halima ta amsa kasancewar conference call Salma ta haɗa su. Dodan a samu mafita akan baiwa Allah da bata ji ba kuma bata gani ba. Cikin ɗaga murya yake faɗin, to waya kuke so mu yi? Zuba ido za mu yi wancan tsohon najarin ya ci gaba da bata magani tana warkewa? So kuke wata rana Maryam ta zama dakushewar farin cikin mu? Idan fa kwai ya fashe, babu wanda ba zai shafa ba a cikin mu. Ko riga da kun san da hakan. Shiru ya biyo baya, kafin Halima ta ce me zai hana mu kulla mata sharri wanda zai sa a tsane ta a gidan kuma a kore ta. Ta yaya? Faɗin Hayat da Salma kusan lokaci guda cikin son sani. Ta koro jawabi. Dan Hayat yana jin kansa ya ɗauki zafi har ya ji wani sanyi da farin ciki. Tuni ya koma ya zauna. Sai a sannan yake jin gudun na'urar fankan na buga shi. Ita ma Salma wata nutsuwa ta ji ta samu ta musamman. Shi yasa aka ce kaidinku mai girma ne. Kin ga lokaci guda kin warware mana kullin da muka kasa warwarewa. Dariya Halima tai. Baka da dama Hayat. Ka manta wace ce Halima kuma? Ya isa haka. Yanzu wa za a samu ya aikin? Faɗin Salma cikin son katse hira da za su ɗauko. Hanan. Faɗin Halima daga can ɓangaren. Hanan. Salma da Hayat suka maimaita sunan lokaci guda. Ita kuma wace ce? Ɗiyata ce wacce bariki ta bani. Kar ki mana shirme mana. Salma ta dakatar da ita da faɗin haka. Ba shirme ba ne, ku dai ku nutsu saboda ina da yaƙinin Hanan za ta aikata koma menene idan aka sata. Amma fa barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Sai kun ba ta abin da za ku iya tunda jihadi ne. Sai ka ce aikin Allah? To ko aikin Allah ne ma a bagas ake yin sa don a samu rabo a aljanna. Ke Halima, idan za ta yi ta yi, idan kuwa a'a, Salma wait please. Haba mana, kar ki ɓata sha'anin, cool down my heart. Hayat ke magana cikin lallashi da kwantar da kai. Kan Salma ya fasu, ji ta ina ma tare suke guri ɗaya ko don ta ga fuskar Halima. Sai dai dariya kawai ta ji Halima ta yi gami da faɗin sannu sannu ba ta hana zuwa. To yanzu dai me kuka tsayar? Za mu yi shawara, duk abin da ake ciki za ki ji mu. Hayat ya furta, daga nan suka cire Halima daga cikin conference call ɗin. My heart, magana ba ta waya ba ce. Ki bari na zo tukunna sai mu san abin yi. To shikenan, sai ka zo. Ina ƙara jaddada maka ka kauce duk wata hanya da za ku haɗu da Maryam. Wannan ba matsala ba ce. Daga nan suka yi sallama. Polo ya ji an maka mashi a fuska wanda ya sa shi watsakewa. Ya wurgi da fulan kamar wani ƙaramin yaro, ya ce haba dakta, ya za ka min lahani a fuska? Dariya abin ya ba Adam da ke tsaye riƙe da brush da soso yana ƙoƙarin shigewa ban ɗaki. Kallon shi kawai sannan ya juya ya faɗa ban ɗakin. Har ya wanka ya fito Fuad bai tashi ba. Gana haka ya ɗauki ruwan da ke ajiye a kwab a bedside drawer ya watsa mai a fuska. Shiru Fuad yana kallon sa a gigice. Gaba ɗaya ya tsorata. Me Adam zai yi ba dariya ba. Shi ko Fuad har mamakin Adam yake. Daga jiya zuwa yau wata irin annashuwa yake ciki. Ya miƙe da sauri ya zo ya tsaya a gaban Adam yana nuna shi da yatsa. Dan Allah dakta me ke faruwa? Cikin rashin fahimta Adam ya ɗaga kafaɗa. Kamar me? Kamar wanda ya faɗa soyayya? Faɗin Fuad yana mai kashe masa ido ɗaya. Adam ya basar gami da ƙarasa gaban madubi yana goge kansa da tawul. Sai dai can ƙasan zuciyarsa, murmushi yake da yake neman subutowa akan fuskarsa. Na canka kenan, Fuad ya furta yana murmushi. Kallon kansa ya sosai a madubin. Da gasken murmushi yake wanda yake ganin kamar a baɗini yake yin sa. Ya juyo ya harare shi. Malam shiga kai wanka. Umma ta kira waya mu je da wuri a yi breakfast da mu. Jin sunan Umma ya sanya shi tunawa da sahibarsa. Da sauri ya shiga har.
Har ya ba Adam ɗin dariya da mamaki. Kafin ya fito, Adam ya shirya tsaf cikin yadi baƙi mai kyau wanda ya dace da kalar fatarsa. Kansa babu hula. Fuad shi ma shirya cikin shadda milik, kan babu hula. Har Adam ya fita ya dawo, Fuad na tsaye na ƙarewa kansa kallo yana shafar suma. Kai, wai zance zaka je ne? Ya yi murmushi. Wa ya sani? Ko? Wurin wa? Fuad ya buɗe baki zai magana, sai kuma ya wani tunani, ya juya akalar zancen. Wurin Umma na zan je, kaga kuwa gwara ta ganna ɗas da ni. Murmushi Adam ya. Haka ne, sai ka ƙara yin aski, don wannan sumar taka ta yi yawa, tsaf za ta kitsu. Suka yi dariya. Fuad zuciyarsa gaba ɗaya tana ga Amira. Burinsa ya tozali da ita. Gani yadda yake taka motar ba da wasa ba, ya sa Adam ya mishi magana. My Lil, wannan gudun din na ganin Umman ne? To ni wallahi ban shirya mutuwa ba, ban tara iyali ba. Ya ba shi dariya sosai har da sakin stiyari. Mutuwa fa ɗaya ce jal. Hararsa Adam ya da wasa. Idan yanzu muka yi hatsari muka mutu, ya zama har da gangancinmu don mu wuce ka'idar tuƙi. A dole Fuad ya rage gudu yana murmushi. Amir da Amira suka soma riska a falo suna faɗa a kan remote control. Yana ya riga ta ɗauka kuma wrestling yake son kallo, yayin da ita kuma ta riƙe tana son ta kalli Zee World. Sallama su bai sa sun bar jayayya ba. Me haka? Muryar Adam ta katse su. Fuad da tun shigo wasu idanunsa suka sauka akan Amira, banda murmushi babu abin da yake zabgawa. Ta yi mishi kyau cikin doguwar riga ta material kalar ja. Yaya, na fara gashi zuwa falon, na ma riga shi ɗaukar remote ɗin, amma shi wai sai ya saka wrestling, ni kuma Secret Love nake son kallo. Magana take kamar mai shirin fashewa da kuka. Adam ya dubi Amir. Ba haka ba ne, ya faɗi yana mai jan bakinsa ya tsit, ganin Fuad a gefen Adam yana dariya. Amira ma bata ƙara magana ba suka gaisa. Har lokacin ita kam ta kasa sabo da shi. Ta kasa ɗaukar yanayin kallon da yake mata. Wannan yasa ta nemi guri ta zauna, ta bar Amir da ƙorafin a bari ya kalli kokawa. Da kuke wannan abin ina ce kun soma test. Sai Monday za mu soma, faɗan Amir. Amira ko baki ya mutu sakamakon Fuad da ya zaune yana satar kallonta. Da kyau, to babu wanda zai ƙara kunna kallo. Zan faɗa Umma kada a ƙara barin waninku ya zauna kallo. Ni a bani labarin Secret Love ɗin. Fuad ya furta hakan, wanda ya sanadin Adam ya kalle shi game da ‘yar harara. Ya so maɗago shi daga yanayin kallon da yake bin Amira da shi. Bai san me yasa ba, haka ne ya ji baya son shi da ita. Shiga ki ce wasu Umma mun iso. Dama neman hanyar guduwa take, don haka ta miƙe da sauri har tana tuntuɓe ta shige ciki. Hararar Fuad ya ƙara yi, shi kuma ya dariya gami da shafa ƙiya. Anty Kalisa ta bulo daga kicin tana duban su da murmushi. Ashe ku ne, ina ta jin tashin muryoyi. Suka gaisa kafin fitowar Umma. Gaba ɗaya suka haɗu a tebur har Uncle Hashim. Umma ta shiga waige. Ban fa ga ɗana ba. Anty Kalisa ta taɓe baki. Rabu da wannan ɗan naki. Yana ce yana wani cika yana batsewa na rashin dalili. Me kenan? Faɗin Hashim da kulawa. Oho mishi. Umma ta dubi Amir. Maza je ka kira min yayanka. Har Amir ya tashi suka ji motsinsa yana sakowa daga saman bene. Amira ta dube shi kaɗan ta kau da kai. Ta san ita ce silar komai. A jiya ya ta mata sababi akan wai tana wulaƙanta shi. Suna haɗa ido ya kau da nashi idanun, ita kuwa ko a jikinta. Ya ƙaraso ya gaida iyayen, kafin ya miƙa Adam da Fu'ad hannu suka gaisa. Me ke damun ka ne? Hashim ya buƙata. Ya matsa fuska Shirem, kaina ke ɗan ciwo. Shi ne furucin da Anti Kalisa ta yi. Ta san take-taken ɗan nata. Ita kuwa ba za ta taɓa yarjewa ba, don ba son haɗin take ba. Yauwa, wuraren ƙarfe 2 Salima za ta sauka. Idan ka sha magani zuwa anjima kai za ka je ka ɗauko ta. Jin an ambaci Salima ya sa Amira satar kallonsa. Yanayinsa babu daɗi, sai dai suna haɗa ido ya mai da duba ga Anti Kalisa yana murmushi. Allah ya kai mu. Daga nan aka ci gaba da ba ciki haƙƙinsa, wuri ya tsit. Sai da aka kammala Hashim ya dubi Adam a nutse. Yaushe za ku koma Kana? Sai gobe da safe insha Allah. Allah ya kai mu. Shi ma ɗan na ya biye maka ya ƙi da matar aure ko? Ya ƙara shi yana mai da akalar zancen kan Fu'ad. Murmushi yana sata kallon Amira. A taya ma addu'a, idan ta kama sai a yi mana na dole ma. Aka yi dariya. Allah ya kiyaye, faɗin Umma. Sun kwashe kusan awanni 3 a gidan, kafin suka fara shirin tafiya asibiti gurin injiniya, daga nan su yi babban gida. Adam ya san yau za su je ƙauyen Cinnaku domin kai Malam Buhari. Sai a bakinsa masu umman suke jin abin da ya kasance, sun kuwa sha mamaki, gami da taya Malam murna.
Bayan tafiyarsa Amira ke sata kallon Shirem, haka kawai take jin babu daɗin yadda yake cin magani. Ki tashi ki goge muku kayan Islamiyya, muryar ummanta ta katse ta. Ta miƙe jiki laƙwas ta fice. Sai a sannan ya bi bayanta da kallo kafin ya kau da kai. Amira na hargitsa tunaninsa. Yana ƙaunata sai dai ta ƙi fahimta. A komai gani take wasa kawai yake. Guntun tsaki ya ja gami da miƙewa bar falon gaba ɗaya. Ita kuwa kasa haƙuri tai, ta samu takarda ta rubuta mishi gajeren saƙo sannan ta dunƙule. Sauri tai ta shiga falonsa ta ajiye inda ta tabbatar zai gani. A hanyar dawowa ta hango shi, da wani irin gudu ta ɓoye a ƙasan bene. Bayan wucewarsa ta fito. Ko da ya gani murmushi ya, abin ya burge shi, ko ba komai ta san da zamansa ko yaya. Hakan ya sa shi sumbata takarda gami da adanawa a cikin kaya. A cewarsa tarihi ne. Misalin ƙarfe 11 ya ta faɗa masa saƙon malam a kansa shirya Adam na hanya. Kaya take sanyawa sai dai duk fuskarta a dagule take, babu wata walwala. Tana jin ciwon mara, tana kuma tana yadda suka yi da wata islamiyyar su. Sunan da ke jikin littafinta ta gani, wato Humaira Baffa Zubair. Ta ce sunan ya iri ɗaya da na yayanta, har take tambaya ta ko babanta ne. Ta ce a'a, baban mamanta ne. Budurwa ta tambayi sunan mahaifinta da dalilinta na ƙin sa sunansa. Wannan ya jefa ta dogon nazari, don tasowa ta take ganin Baffa Malam kamar babanta. A ƙarshe ta gane baban mahaifiyarta ne. Daga bisani kuma ta ji labarin wai bata da asali a bakin Yalwa, matar yaron malam. Yanzu ta san me kalmar da Yalwa take nufi, sai dai tana son tabbatarwa, amma tana tsoron ƙara mamarta damuwa. Har ta kammala sa kayan, kasancewar tare za su je ƙauyen har su Malam Kabiru. Ta ƙarasa gare ta. Tana zaune tana jan tasbaha. Ita ma ta yi shirin ta tsaf cikin doguwar riga da hijabinta har ƙasa. Hannunta ta riƙo wanda ya sa ta kallanta. Ta yi mata alama da hannu akan damuwarta. Humaira ta yanƙware fuska har da ‘yar ƙwalla, ta miƙe ta ɗauki takardar ta yi rubutu. Mama, cikina na min ciwo. Ta zaɓi faɗar hakan kawai don ba ta son tona asirin zuciyarta. Sannu, jiki maza ki faɗa agogo. Ganin amsar mama ya sanya ta miƙewa tana tafiya kamar wacce aka yi wa allura a ɗuwawu. Idanunta ya rufe saboda azabar ciwo. Har ta sa bata lura da takalman da ke gaban ɗakin gwaggon ba. Sallama ta yi ta shiga, idanunta ya soma sauka akan gwaggo. Ta zauna tana riƙe cikin tana rintse ido kaɗan. Ke Indo, lafiyarki kuwa? Humaira tana hawaye ta ce, Gwaggo, ciki na ke ciwo sosai. Mama ta ce na zo na faɗa miki. Subhanallahi, bari a jiƙa miki kanwa. Allah ya kiyaye. Haba dai gwaggo, yanzu ai an wuce wannan lokacin. Fuad ya furta kansa tsaye, sai a sanan ta gane ashe da mutane a ɗakin. Ta ɗago kai ta dube su, karab suka haɗa idanu. Ya yi shiru yana ƙare mata kallo cike da nazari. A gefe guda kuma sarraka ne daban-daban. Taso ki zo, ya faɗi yana dubanta. Ta miƙe ta ƙarasa gurinsu har lokacin tana riƙe da saitin mararta. Ab, ga ma likitan abin a zaune? Man cewa ne. Faɗin gwaggo, suka yi dariya banda shi da Humaira. Rigar ta ya kama zai ɗaga, ta sa hannu ta riƙe hannunsa da zumma hana shi. Ya dube ta, ba ta san sanda ta saki ba. Ya kai hannu ya taɓa gurin da ciwon yake, ya ɗan daddanna, wanda ba shiri ta sulale ta zauna akan ƙafarsa. Ya janye da sauri. Kina al'ada? Ta ji tambayar kamar daga sama. Wata kunya da bata san tana da ita ba ta lulluɓe ta. Tana yi mana, cewar gogo iyakar gaskiyarta. Ta ya zaka kalli wannan yarinya ka ce bata soma al'ada ba? Ai tana da jikin girma, ta ɗora da haka. An sami, ya furta da sanyin murya. A hankali ta girgiza kai. Ke Indo, ba na son ƙarya. Yanzu baki al'ada? Sunan ma kunya yake bata. Ta san me yake nufi sarai, saboda wata ‘yar uwar Jamila ta taɓa soma taron wani biki da suka je. Kusan ita ce ma ta soma gani, ta ɗauka ciwo ne ta ji har ya ɓata kayanta. Gogo, please ki yi shiru mana. Adam ya katse ta. Gogo ta taɓe baki. Sallama su Bahar ya ja hankulansu. Faɗa musu ya malam ya ce su fito a wuce. Adam ya zarmi kulli ya damƙa Fuad domin ya tada motar. Gogo kuwa ta wuce sallama da mai gidanta. Ya rage daga Adam sai Humaira. Humaira. Bai taɓa ambatan sunanta kai tsaye ba sai dai Gorgeous. Yau da ya furta sai ta ji wani babbar kwai. Ya ƙara sanya ta jin wani irin kunya da nauyi. Mm, ta amsa. Al'ada zaki soma, shine dalilin wannan ciwon naki. Yanzu zan rubuta magani na ba da a siyo miki, sai dai fa babu inda zaki bi mu. Ki zaman ki a gida. I promise you yau zan kula da mama kamar kuna tare. Kamar ta ce mashi a'a tana son zuwa, ta kasa. Kunyarsa take ji ba ɗan kaɗan ba. Wannan ta sa har ya fice daga ɗakin bata ɗago kai ba.
Tana abin da ya ce ya sa ta miƙe, a lokacin kuma ta ji zubar wani abu a wandonta. Wurin mama ta je ta yi mata rubutu a takarda. Wai ku je, ni an ce na zauna saboda ba ni da lafiya. Murmushi Maryam tai tana ƙoƙarin danne damuwarta ta sada ta ɗago matsalar yarinyar. Babbar damuwarta, wata ran za a ce Humaira za ta yi aure. Idan ta tuno hakan yana taɓa ranta. Gwaggon ce ta shigo da sallama ta ba Maryam umarnin fitowa. Humaira ko kasa motsa tai domin wani ruwa take jin yana ta zubo mata. Bayan tafiyar su ba jimawa ba har ya shigo ya miƙo mata leda. Ta karɓa, ganin Always sai ta tsaya tana juya shi cikin rashin sanin takamaiman yadda za ta yi amfani da shi. Allah da ikonsa sai ya je hoya ha gidan. Dan safe ta fita kai abinci gurin injiniya. Baba! Ta kwala ya kira da sunan da take kiranta. Ta amsa kafin ta shigo. A'a, Indo biki je ba? Ta gyaɗa kai, kamar ta yi kuka, domin ta so zuwa. Nuni ta mata da Always ɗin gami da neman ƙarin bayani a kunyace. Nan da nan ya ta koya mata komai, ta kuma sanya ta zuwa ta sauya. Bayan ta fito ya ta zauna da ita ta yi mata doguwar nasiha sosai, gami da mata nuni da ta girma, banda biyo 'yan ajinsu na boko ai ta tsalle-tsalle, domin yanzu ita ba yarinya bace a cikinsu. Ta yi mata dogon sharhi, ta ɗora da wanda aka yi masa a Islamiyya game da mace balagaggiya. Humaira ta ji wata kunya da nauyi sun lulluɓe ta, ta ji kamar wata sabuwar rayuwa ta shiga wanda dole sai ta yi taka tsantsan kuma ta kiyaye lamuranta. Ko da dai dama can ba sakarwa maza fuska take ba. Jim kaɗan sai ga Bahar da ledar magani, ya miƙa mata. Ta karɓa ta sha sannan ta koma ta kwanta. Hawaye ta shiga zubarwa gami da juya zancen Ikilima 'yar ajinsu. Da gaske ne Baffa Malam sunan baban mamata ne, to ita kuma ya sunan nata uban? Ko da ya mutu tana da buƙatar sanin sunansa. Da wannan tunane-tunanen bacci ya sure ta. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.